Yi ta tsakani. Za a yi ta tsakani. To, salamu alaikum, Sheikh Zakariya.
Ya Mustafa.
Na gajiya. To, gashi nan on Qibla FM, Sheikh Bibala.
في حاجة قاعد تحصل لا يرضى بها الله ولا الرسول. Akwai abu yana faruwa, Allah bai yarda da shi ba wala ma'aikin shi, ka gane?
Kana ji, sama
Ma mikin ka in yi magana kuma ban kashe ba ko.
Ji, sama haƙuri dan wannan son ka ta kwantar da hankalinka.
Ba dan ka ƙara rafa da ni, dan rafa da ni kake, ba ni nake kashe ba.
Iya haƙuri, wallahi ba ni da dibiya ka ba.
Ba ni na kashe daga nan ba, ko daga can kana kashe ni ko shabaka take.
A ba ni nake sauƙi ka, anda ni nake sauƙi ka da ban kira ka ba. Ai yanzu na ni na kira ka. Ko ba haka ba?
Ka ni ma ina ta hawa na kira.
A ka san mun kira ka da wani namba daban domin akwai Sheikh Bibala ya kira yana saulara kai sai kai da shi kuna nan. Sheikh Bibala, kana jin shi ko?
Ina jin shi sosai.
To ga Sheikh Bibala, Sheikh Bibala wai ya shaida maganan da
tambayar da ya na ɗazu. Ya maimaita tambayar da ya ɗazu.
Bismillah, Sheikh Bibala da Sheikh Zakariya on Qibla FM. Sheikh Bibala, bismillah.
Zan Zakariya alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tayyib. A da nan na saurare ka, ka karanto wata aya ma baka kammala ayan ba daga surar Nisa. Inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasulahu wa ulil amri minkum.
Minku. Na'am, she bar wannan wurin da bai karanta wannan Masha Allah.
ina zuwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Baraha. Wahada wahada.
Ya haƙuri, na dasa aya zan barka yin magana. Ni na gayyato ka fa. Ni na gayyato ka, kai
Ba kai ba zancen kai ga gayyato ni ba ne ko kuma ko ai ni ban gayyace ka ba da cewa kai ka zo kai magana da ni.
Danwa danwa.
Kuma ni na yi magana yanzu kai da ka zo.
Aya ne ka karanto baka kammala ayan ba.
Me ka ji na faɗa wanda ba a haka ba ne? Kai da ka zo yanzu ba ni zaka ma tambaya ba. Asbur.
A'a.
To aya ka karanto, kai ka karanto ayan daga surar Nisa, ka ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, sai ka bar wa ulul
amri minkum, she ka bar shi out. Gaskiya ne.
Sai ka bar shi baka karanto wannan ba. To shi ne nake jawo hankalinka, nake ka fassara mana su waye ulul amri minkum.
Gaskiya ne. Su wane ne?
Tunda ma'tuf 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 alaihi ne, sai ka ba mu labari su waye ulul amri minkum. Tunda ta'a ne.
Yani kai yanzu a nan gurbin kana so ka ce min ne kaman atiul amru minkum nan, kai a me ka fassara shi, a me ka ɗauke shi a gurbin nan? Su waye? Malamai ne lala su sahabban ne? A me ka ɗauke shi?
Kai ke fassara Alqur'ani.
Ba ina so fahimu me kake, ina so in fahimu zancen ka ne dan rudda ma daidai.
kai ke fassara A'a, aya ne ka jawo baka kammala shi ba, ni ke kammala maka shi nake. To yanzu ka ci gaba da fassara, muna sauraron ka, ai bibiyan karatu ne muke yi.
Wuta.
Ba na zo nan ba ne dan in na zo nan ne dan mutane su amfana da zancen da zan yi da kai ma zancen da za ka yi, ka gane? Ban shigo ba dan yi cacan baki ko wani abu. Kai zancen da muka yi da Mustafa Art, kai mushi wannan zancen kaji? Mushi wannan zancen kaji yanzu kai? Ba abun dariya ne ba, mai dariya الزول البيضحك ما جادي، الزول البيضحك ما جادي، انت ما جادي.
Ya akhi, laysa al-amru kama tatasawwar, ba haka ba ne yanda kake.
يا حبيبنا، يا حبيبنا، يا شيخنا، اصبر. الزول البيضحك بيجهل الموضوع بيضحك وليس عاقل. انت فاهم؟
لا.
انت سألتني وليس انا اجاوبك، عرفت؟ وليس اجاوبك عن سؤالك، لانه انت بتضحك بتضحك، انت بتضحك بتضحك، الشغل جادي وليس هزار.
Danwa Malam Zakariya, mu kai adalci. Ka karanta aya, she ka bar She ka bar ɓangaren ayan da yake ana zancen wasu kuma ka ce karya ne.
Baka kammala ba.
To wannan lokacin da ina zuwa da shi wurin kenan o Sheikh Bibala, she kai ma kana saulara. To she na ce Malamin shi ya yarda akwai wannan ɓangaren na shi yasa yake yi zance sahabban nan.
Eh, ina sauraron shi.
To she ka kai Sheikh Zakariya ka bar wannan ɓangare ayan nan, she Sheikh Bibala ya kawo wannan ɓangare ya ce kaman akwai shi, ka yarda akwai shi, she ce ka fassara su wane ne nan, she kai adalci ka fassara, Sheikh Zakariya.
Ina so in fahimi ni ai ba irin mutanen nan ba ne da zaka zo ka saka min magana ba ko ka gito da ni ta wani gurbin da ra'ayin ka kai yake so dan
Wannan ayan Qur'ani ne, fassara su wane
Ayan Qur'ani ne, ina da ayoyin Qur'ani diya ni ma da zan iya jan sun ce fassara mu ayyi haja, lakin menene ina so mu tafi akan abin ne akan tsari, akan tsari.
Fassara wannan ga su wane ne?
Ya
Ba Allah, su waye ulul amr?
Ulul amr na su wane ne?
Kai me ya fahimin ka gurbin su? Ka dai san ni dai ba za ka ce ban san me nihin ba.
To yi bayani su wane ne.
Eh, ban sani ba, ni dai kan ban sani ba, tambaya nake.
Ya habibna, ya habibna, habba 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 habba. Dagiga ɗaya ɗaya. Dan na kula abun kaman akwai wani, kaman ba akwai abu da ba jaddi ba, irifta?
Oh, subhanallah.
Kai Hausa.
Akwai abin da kaman
Yi Hausa, yi Hausa.
Akwai abin da kaman ba jaddi ba, ka gane? Ma mumkin ni in fito da maudu ka kayyara mun shi, zaka bata min kwakwalwata. Ma mumkin ka bani ruwan sanyi, ina shan ruwan sanyi mubashir, ka beko mun ruwan zafi, zai yi haka? Ko kuma ina shan ruwan zafi ka beko mun ruwan sanyi mubashir?
A shi ta Sheikh Bibala ya kawo maka ruwan zafi kenan.
Baya yiwuwa.
Wuta.
Misali ne na mai wannan a Hausa ta wadda ni na iya, wadda muke amfani da ita dan ya gane.
To malam,
shan ruwan zafi da ruwan sanyi a lokaci guda yana amfani, ko kuma dai abu haka. Ina so ne misali dan yi
Sheikh Zakariya, Sheikh Zakariya, Sheikh Zakariya, don Allah fassara wannan ayan nan kawai a ci gaba. Me yasa kake tsoron ka fassara?
Usulubin fahimtanka da Alkur'ani shine a fassara Qur'ani da Alkur'ani. To da wannan ne nike biyo da
Shine fahimta ta, shine fahimta ta hakan. In fassara Qur'ani da Qur'ani shine fahimta ta, kuma haka Allah ya umuri da annabi innu shi ma haka yake.
To yanzu haka Qur'ani ya zo da wata salo, ya ce ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Al'an tambayan da nake yi, fa man alladhi karana Allah ta'atun bi ta'atin nabi sallallahu alaihi wasallam? Man haula? Su waye su?
Man haula?
Man hum ulul amr?
Inta la ta'rifhum?
La a'rifhum.
انت لانه انت جيت ناتي، جيت ناتي، فليس انا اتكلم معك.
يا اخي،
انا بتكلم مع شيخ فؤاد، انت جيت ناتي.
لا لا لا.
أسا انت تفسر الايه وتوريني فهمك.
Masu sauraro, ayi Hausa, ayi Hausa.
انت فاهم؟
يا اخي، تكلم باللغه لان المستمعون والمشاهدون الكرام ليس جلهم.
Allah ya kirma, ni ma ina so wanda suke ji su ma su fahimu me muke cewa. Allah ya kirma, kai ka shigo kuma da ayat, kai ya kamata tunda ni da Mustafa ina magana bayan wani muna da ka'idan magana, ni ba irin wannan mutanen bane na Hausa wanda
Malam Zakariya, Malam Zakariya, Malam Zakariya, wannan baka son gaskiya. Domin kana son gaskiya, ka karanta aya, ga sauran ayan shi ka bar shi waje domin ka ba mutane wani fahimta kaman ba ce akwai wasu bayan manzo Allah ba. Shi na aka kawo maka aya da ya nuna akwai wasu kuma, she Sheikh Bibala ya zo da wannan aya ya tambaye ka ya manan wannan ayan nan, su wane ne nan? Shi ka rikice, ka ki ka amsa. Ai ba adalci ke gaba wannan.
Ba rikice ne ba.
Ba adalci ba.
Ba rikice ne ba.
To su waye, su waye? Akwai aya haka ne ulul amri, akwai ati Allah wa ati rasul ulul amri minkum, akwai ayan dai haka ko? In akwai aya haka, da Allah ka fassara don kai ka karanto.
Akwai aya haka, akwai aya haka, amma kai ne kake da hujja a cikin ta tunda kai ka doko mun, gaya mun me nufin ka. In baka fahama ba, ni san ce ma ga nufin ta, ga abin da take nufi, tunda kai ka ba ni na
A kai ka bari wannan aya ma out, baka kawo wannan ma, ka bar shi ne domin me? Ka manipulate bayani nan kenan.
Exactly.
Ka gani?
Exactly. Kai ka ko aya, da Allah ka fassara mana. Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulul
Sheikh Zakariya, muna ji gaskiya, fassara mu ci gaba. Ni da kana ka bar abin na ba mamaki gaskiya wanga aya.
Dole abin ya baka mamaki saboda ni mutum ne bani Adam, ina dokowa ne da hadaf.
To ni
Ina dokowa da hadaf, abin da na ji shi zan doko In yi magana akan shi.
Eh, fassara.
Idan ka sako min wani abu, lazim ne na ƙara wanda nake har bango don mutane su fahama ko kas ma miki in bada zance ka katse ni ka shigo min da wani wancan da nake mutane ba su fahimu ba san gasdi na ba.
Fassara Fassara wannan, fassara su wane ne, su wane ne? Fassara.
Ka fassara ayar, fassara.
Hey, wannan technical knockout.
Malam, baka shigo ba dan a fahimta ba fa, baka shigo ba dan a gane.
A Allah ka fassara.
Ya
Ka ce, a fahimtanka.
ya Dibala wanda Ismak ni wanda ismak munu dagiga asbur. Ina so ma tambaya ɗaya. Kana ji na?
A kai baka fassara abu ba, ka ce ka tana so ka yi tambaya. Ga abin da ka bar shi.
Ba shi ne da zubai har yake yin tambaya cewa ina mutanen da
Ya kai fassara, fassara ayan na. A'a, a'a.
Ba shi ne ba da zu?
Fassara ayan na ka ce.
Kai dai fassara.
A'a.
Man haula alladhina karana Allah ta'atihim bi ta'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
La ilaha illallah.
Inta al'an tihid munu, al'an inta tihid munu?
Fassara, fassara, fassara ayan na Hausa, fassara shi Hausa.
Wa yake koyar da kai a yanzu?
Ya akhi,
A yanzu wa yake koyar da kai? Wa yake karantar da kai? Ka san ba
Malam, fassara ayan nan.
Dan Allah, ba ta wannan muke yi ba.
Oh, wannan
Ba ta wannan muke yi ba yanzu haka ba. Kaga aya ne ta ƙunshi da manufa guda uku. Na farko ya ce ati'ullah.
Ya shekna انت ليس انت تحددني يا حبيبنا، ليس انت تحددني، عرفت؟
Na biyu-
انت فاهم؟
Hakuri yawa.
ليس تحددني انت.
Hakuri yawa.
انت قريت فيها، انت لازم توري الناس فهمك فيها شنو عشان انا اوريك تاني زياده.
Kai haƙuri, idan wa kai haƙuri kana Ya haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kaga Kalma guda uku.
Ni a cikin haƙuri nake, in bani da haƙuri bana dokowa, kuma ba wai zamani na ba faji ne ba. Ina cikin aya.
Ina fa sauraron ka.
Amma da doko da mutane su fahame ni.
Dan wa Sheikh Bibala, ka gani yana magana soft spoken, kai kuma ka yi haƙuri.
Ka gani.
Ya Mustafa, mun kai ashara da gai, mun kai ashara da gai a gurbi ɗaya muke da wuri, ba wanda ya fahimu yanzu me muke nufi ko me muke so mu yi.
Dan wa Malam Zakariya, Malam Zakariya, kana ji kujeran, kana ji kujeran?
Ya gaya min yanzu nufin ta ba dai ya ji daga baki na akwai abu kala kanan in yana son gaskiya shi.
Malam Zakariya, kana neman ruwan sanyi ne, kujeran Kibla FM na da zafi ba. Ka kwata da hankali, ka yi haƙuri.
A gida na akwai tallaga, alhamdulillah, akwai mubarrid, akwai ayya haja, ruwan sanyi jahiz, in kana so ma faddal.
To bismillah, muna ji. Muna ji.
Sheikh Zakariya.
Ya habibna, hababak alif.
Ya haƙuri, tambaya na ba wani mai yawa ba ne.
Tambaya ka ba mai yawa ba ne, kuma tambaya ba laifi ce ba, amma ya kamata kai da ka shigo yanzu ai aya kai ka ce ni na ta ko.
sani ba Kaga misali, in baka sani ba ka ce baka sani, la adri nisful ilm, ba laifi ba ne ka ce baka sani ba.
Wannan
Sai mu
أنا أتكلم في اللغة العربية وليس أعرف إنه هذا ما معناته. أنا مش عايز أوريك لأنه أنت جبتها، أنت فاهم؟
A'a, ka gani, ya haƙuri, kaga tambayar da muke yi.
Ma muke a ce ina magana da Larabci kuma ayan nan da ka ka yanzu a ce ban san me ulul amri minkum ba.
Mutane ne, al'umma Duniya ana saulara, kai haƙuri, kai haƙuri.
Amma ni ba na irin wannan muƙabala dan ina ji jiya in ana zance masalan da irin kamar su Sheikh MB da bagin su marat ana wani zance ko wani ya shigo da wani zance wanda Sheikh MB yana da natija miyal filmiya kan zancen da zai yi, ana shigo mai da wani maududa a ɗauke hankalin shi daga can, ni kuma bana haka.
Ba rigima ba ne. Ba rigima ba ne. Bawa Allah.
Ban san haka ba. Ka'ida ta mu wanda doka Larabci babu da zancen nan lazim jibta kalam tawdilan nihaya. Ka zance dole ka kai shi har ƙarshen shi. Dan haka mi kai yanzu da ka shigo da ka in ba tsoro kai kake ji ba, na ji mutane sun yadda ni a ce tsoro nake ji.
Ka ce a kai shi har ƙarshe, ya kai ka bar ayan na ba kai har ƙarshe ba.
Ka gane?
Kaji.
Na yadda yanzu a ce tsoro nake ji ko ban santa ba duka duka. Shi ya ja ta ya fassara ta, ni kuma a bayan da ya faɗe ta ni zan yi bayani akan ta haka haka, in haka ne ku tawali zan ce haka ne. Eh.
A kai wani bayani.
Ba ka haddada ni, ni ban yi tahdid ba a zance, ba na tahdid, ba na yani mutum ya saka na gaba ce yana min haka. Don ba Awwal haja idan ina irin haka lazim yanzu wani kairin kama yanzu ya doko zai shigo mun da wani zance ne ba wanda muke ba har a kare, la wasu za su fahama, la ni zan fahimi me na yi, la kai zaka fahama akan me ka tambaye, kure ni kake so ka yi, ya ka ya je ka kure ni, in dai da hujja mutane sun fahama abin da muke so mu kenan.
Allah.
Da'iman mutane su zama menene suna fahama.
Yanzu ba Malam Fuad ne ka gaya masa, ka ce masa Allah ya ce abi Allah abi manzon Allah, sai ka ware wani ka bar wata ɓangare a cikin magana baka cika ta ba. Kaga mu ko bibiya muke yi. To shine nace a dawo da kai saboda ka ci gaba ka fassara kalmar nan na uku na wa ulul amrin din nake son ka fassara meye fahimtan ku, meye fahimtan ku da ulul amrin nan da yake kai, sai ka fassara wannan ka ce Allah ya ce abi Allah abi manzo Allah da ulul amr, sai ka gaya mana su waye su, tunda ba ambaci sunan su ba, sai ka gaya mana a ina ka gano.
A Hausa, A Hausa, a Hausa. Ina so ni ka san Hausa ta wala irin taka je ta can. Ba lalle ne ba ita wannan gurbin kan nan da kake mun tambaya shi akan shi, wato ainihin ba lalle ne baka shi ba exact yanda kake son shi ba. Ka gane?
Malam Fuad, ka san abin da yasa yake gudu.
Dan ni na koye ta ne a nan sababin Hausa wanda suke zauwa nan.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Malam Fuad.
In kai shi yasa nake so kai wannan gurbin kamun adalci ka fassara min shi.
Malam Fuad.
Ba a ai ni ina da agulin da zan gani, eh wannan kilmar ta yi daidai da kilmar mu a Larabci, zan gani wannan gurbin. Ka gane? Kai fassara min gurbin daga.
Ka dai fassara ban shi yasa kace za ka yi bayani, nace ka yi bayani.
Na ce ma Hausa ta Hausa ta wala irin taka ce, Hausa ta wala irin taka ce.
Na fahimce ka, ina fashin Hausan ka.
لو داير نتكلم معك العربي انا هسه افسرها لك في العربي.
Na fahimce ka. Ya akhi isbur. Kai haƙuri, haƙuri yawa ka gani.
هل آية تتكلم عن تتابع العلماء الذين هسه يقروا فيك وكده؟
Da ba Duniya ana saulara, wallahi da ka fassara kalmar nan da to kaka fassara, kai da ka ba mu ma'ana literally miye ma'anan ulul amrin din, kai da kaka fassara, saboda na ce ka fassara kana ga zaka ina bukatan dalili dalili dalili, saboda in ka fassara za mu tambaye ka su waye su, shi yasa nake tambayin su waye su, dole ne sai an ambato suna.
قصدك كده؟
To kaga nan Ba su eh mana to ulul amrin su waye?
Ya ambato suna? Ya habibna aya دي لمن قاعدة تتكلم، آية nan da take magana ba ta ambatan, ta ambaci mutanen da za a yi wannan sa, amma ba ta faɗi sunansu ba, sai ka bi filan, ka bi filan, ka bi filan ba, ba ta ce haka ba.
A dole sai kan ka zo Madina kana neman su ko Makka, dole sai ka je ka gane wannan mutane mana.
Mika Alqur'ani juwo
Exactly.
Dole sai ka gane su.
barra ka zama kana jayar da mutane. Ka fahimci?
Malam Fuad, dazun nan na kira dazun nan na kira sai nake cewa Qur'ani yayi gaskiya. Qur'ani ya gaya mana cewa Wai saukan da yayi wa Alkur'ani, wa ma anzalna alayka kitab illa litubayyana. Illa litubayyana.
Illa, aiwa.
Ka gani, harful istisna, harful istisna almustasna minhu bi illa. Ka gani?
Bi illa. Ma ma'ana ta illa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, bawan Allah. Kaga duniya an fahimci ba za ka iya fassara wannan kalma ulul amr ba. Yanzu ka saurare ni ka ji.
Ban fassara ma ita ba yanzu a yanda ni nake tunanin ta ba. Kai ma yanzu idan kai karatu ka zama babban malami, ka karanci Alqur'ani juwo barra, kai ma za ka iya zama jagoran mutane a ƙarƙashin ayat.
Yanzu ba, yanzu ba.
Kai ma kanka yanzu da nake magana da kai haliyan hassi inta.
You see,
kai yanzu kake ga akan ƙarƙashin ayan nan kai ka fita, idan kai karatu ka je ka karanci Alqur'ani juwo barra, kana ga baka iya zama gurbin nan mutane su zo su ma da'a su
Malam Zakariya, Malam Zakariya, bari Malam Zakariya, mun gode da kira.
Kai ka ce baka iya, amma ai aya ita tana nufi akan haka ne, ni ai tawa fahimtar.
Waye gaya ma haka take nufi? Waye gaya ma?
Wa ulul amri minkum, ma ga ina Arabi ne wade. Arabi wade.
Ikon Allah. To su waye? Su waye ce da kai ciki? Kai mai magana, waye ce da kai ciki? Ko waye ce da malamin ka a ciki?
So yani shi Allah da ya yi ta ai jame ne. Jame.
A'a, kaga ba kai aka turo ma Qur'ani ba. Ka samu hankuri, ka samu hankuri. Ka gani?
Ulul amri minkum. Minkum inna me ma'ana ta minkum inna? An faɗi shakka da aka tambaye ni ka ce ni yanzu a ce minkum aka ce daga cikin ku.
To, Daga cikin ku. To wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin su, cikin, yani kaga ya zama zamanin manzo Allah kenan, an nuna wasu daga Samu hankuri, samu hankuri.
cikin zamanin Annabi.
Kaga yanzu kake son ka fasa maganan, ka samu hankuri ka saurare ni mu yi shi dalla dalla, kalma bayan kalma.
Ina jinka, ina jinka, ina jinka.
Yawa, kaga ka ce minkum, ulul amri kenan zamanin manzo Allah daga cikin su. Daga cikin su, bai ce minhum ba, ya ce minkum. Ka gane ko? Kenan third person plural. Ga su nan zaune.
Ai minkum aka ce tana magana ne da mutanen duniya duka.
Samu hankuri, samu hankuri.
Yanzu Qur'ani ya bace ne da zaka ce a lokacin su kadai ake? Qur'ani ya bace
yanzu? Bari ya sauke, bari shiga cikin magana, bari yayi magana.
Let me land. Da Allah bari yi magana, sai in tambaye ka question da nake son tambaye ka.
Yanzu da zaka ce mu a lokaci, yani akai yanzu can da natijar da kake so ka bani a nan, yani minkum a cikin su, yani su yanzu sun mutu ba sa nan, yani babu
To, a'a, samu hankuri. Kaga abun ana doko daga wani wuri ne har a kawo yau. Daga zamanin da aka ce minkum nan, su waye minkum? Tambayar da nake so yi maka kenan. Kaga kana shishigi da yawa, bai yi. Da yake da cikin ku, su wa ke zaune gaban manzo Allah aka ce daga cikin ku nan, su waye, su waye?
Ya habibna.
A'a, kaka yi min larabci, kai dai ka ce min su waye.
Yi Hausa, ba wani
batun yana haɗa ma da larabci yanda ni abin baka yi, baya yiwa ni yanzu ba Bahaushe ba na duka kuɗin in zo ma Hausa in ce a cikin Hausa da zan yi abin ya je min wanda bayan nan nake son shi ba. Ka gane?
Malam Zakariya.
Sheikh Bibala, Sheikh Bibala, kana ji?
So a gane.
Duba,
Kana so a gane ko baka so a gane?
Sheikh Bibala, maganan ka yana Maganan ka yana make sense, ga dalili.
Na'am, Saidi.
Kaga mutum ne ka doki takarda kana read.
Yawa.
She aka ce ka tambaye wani, bi ma'ana ba da kai ake ba wo.
Ba da kai ake ba.
Don kake karanta abin nan, shi aka ce maka tambaye wasu. Wasu nan kai ba ka ciki kenan, kai wanda kake karanta Common sense.
ba ka ciki.
Common sense.
Ba ka ciki.
Eh mana, an ce ka tambaye wani kuma ka ce kai kana ciki.
Kuma ai ya zama idan yau Allah ya arzika ni da ilimi na zama jagora na karanci Alqur'ani juwo barra, na zo ina karantar da mutane.
Danwa, danwa, danwa.
Kuma ni ne sunana a gurbin nan.
Malam Zakariya, mutum ne aka tambaye ka, aka rubuta kan takarda, wai ka tambaye wani, ka tambaye wasu, wannan wasu nan kai ba ka ciki yau, ta ana baka umurni ne. Ka gane ko? Kai ka tambaye wannan mutanen nan. Sai sa wannan common sense ne, ka san kaman kai ba ka ciki. Inda kai kana ciki ne, ba ce ba baka umurni ka je ka tambaye wo. Sai sa yanzu ga ka je ka discover su wane ne aka ce ka je ka tambaye su.
Su waye? Exactly.
Malam Zakariya, da Allah ka kari gaskiya, wannan maganan ga dai Sheikh Bibala ya fito da shi karara. Malam Zakariya.
Ka gane ko?
Ilimi gashi nan na ga dame wanda suka karanta Alqur'ani juwo.
To zamanin manzo ka kira yanzu haka ne, tunda ka yarda cikin su akwai malumma, zamanin manzo Allah zaka kira wasu sahabbai da ka sani su malumma ne, zaka iya kira muna yanzu haka? Kai dai ka ba mu misalin ko biyu ko uku. Sahabbai da ka san su malumma.
Mutane suna jin ka, kake magana da jahilci. Ka daina irin wancan.
Kai yanzu idan na tambaye ka, kana min tahaddi ne a lokacin Allah bai ka alqur'anin shi ba, ya ka mana shi da dan mu yi ibada kuma mu san haram mu san halal.
Ba haka ba.
Bai zo ba dan ya dinga gada mana sunan filan ba. Kai yanzu idan na tambaye ka sunanka da aka yanka ma rago haliyan da uwarka da banka suka yanka ma rago aka saka ma shi, nace ka mun ayar da Allah ya saka ma haka. Ai Allah ya bace zaka ka mun ita?
Wanda zaka ji kuma kai aya
Eh, akwai Akwai aya cikin suratul Ahzab.
Ba.
Sunan ka kace kai? Sunan ka wa?
Allah ambaci kowane da sunan baban shi. Ud'uhum li abaihim huwa aqsat, haka Allah ya ce Ahzab.
Gaskiya.
Abaihim, Allah ya kirma abaihim, abunan su ko? To kai ina sunan ka yanzu? Kai sunan ka yanzu da kake ai ni sunana Zakariya sa? Sunana Zakariya, kai sunan ka wa?
Wai a kira sunan kowa da sunan baban shi, a hada Don shi a sa maka
Sunan ka wa? Sunan ka wa kai? Mish abai min nan ba jami'a ba ne.
Kaka je gurin baka san wannan
Abunan nan nasu da aka ce babunan nan nasu, ina zuwa. Babunan nan nasu da aka ce abunan su
Sheikh Bibala, wannan maganan nan gaskiya ne. Ka tuna zance ma manzo Allah da sunan shi, ya sunan bawan Allah nan wanda aka ce juya sunan ya koma da sunan baban shi. A ka manta da wannan?
Eh.
Aka ga nan magana ka faɗi batun zagin nan gaskiya ne. An ce ka oh dan wanga Malam Zakariya.
Ne na abunan mu gabaki ɗaya duniya.
Malam Zakariya, ana kawo maka gaskiya.
Aka kiran shi da shi. Masalan ni yanzu Zakariya.
Kaga misali, Kaga misali,
Rubuta mun sunana Zakariya Qur'ani na gashi na ka saka mun shi.
A'a, ka gani wani abu na nan muna da wasu
Sunan kawa. Kai yanzu da kake Na ga da ma sahabban annabi na
Samu hankuri mana. A'a, samu hankuri, ka gani.
Malam
Ka san masalanka. Ka san masalanka.
A kai Malam Bibala. Malam Bibala, dazu baka ji abin da Malam Zakariya ya faɗi ba, wai yana shan ruwan sanyi sai ka kawo mishi ruwan zafi, baka ji ba?
Eh, na ji wannan, na ji sosai.
Ba hira bace abun.
Ka gani, ruwan zafi ka kawo mishi.
Na ji wannan sosai.
Ka gane Qur'ani ya fi ƙarfin
Malam Fuad, yanzu ni tambayar da nake masa, ya yadda cewa zamanin manzo Allah akwai masana, nace ya ba mu misali. Ba mu misali, wa da wa kasan a zamanin manzo Allah malami ne, kai da ka ambaci suna ko biyu ko uku.
Ko biyu ko uku suna ko na'am, wai ka mance suna ko biyu ko uku.
A zamanin manzo Allah akwai maluma masu wanda suka rubuta Qur'ani, misali haka dai maluma dai almajirai na nan. Kaga ba kowane sahabi ne malami ba, ya kamata mu fahimci wannan. Akwai wani musulmi ne amma ba malami ba ne. Ka gane, zamanin manzo Allah akwai haka, akwai sahabbai ba maluma ba ne, akwai cikin su kuma akwai maluma.
Sai sa in ka ce kaman dukkan su ake zance, wanda ba sani ba suna ciki.
Yawa.
Suna ciki.
Ka gani shi.
Wallahi akwai wani sahabin manzo Allah da ya shiga musulunci. Akwai wani sahabin manzo Allah ya shiga musulunci kaman 2 hours ago. Yanzu da koya mishi komi, kai ka sa shi cikin.
Eh.
Na sa cikin me?
Ka sa shi cikin wanda aka ce wa a ta wurin sunna. Kamar sahabi manzo Allah ne yau ne ana karewa shi zo ya musulunta yau. Yana musulunta yau sai ka ce an sa shi ciki wanda aka ce ka je ka tambaye su ne shi lokaci na a saman kuɗi mana. Sheikh Bibala, ina so a fahimce ni fa. In dai ka ce in ka ce kowa ne, shi nake ga maka man ko cikin sahabban na ma yana kai level da zaka shiga cikin wannan fa. Ba wai kaman ka zo within minute na ka shiga ciki ba. Domin yanzu ga aka ce maka example, ranar da Khalid bin Walid ya zo ya musulunta, wannan very ranar nan duk abin da ya gano musulunci shan koya mishi. Ka gane? To wannan very moment nan ka zo ka sa shi cikin shi, wani me zai gwada maka yanzu da shi aka zo da line sharp a gwada mishi. Ka gane ko? Shi yasa ya ka wani level tukuna manzo Allah koya maka, sannan ka zo ka kasance kai ma ka sani. Shi yasa cikin sahabban nan ma da kanshi ma ba general ba ne, she ka kai lokacin da ka sa abin nan, balantana ce zamani mun ga har yanzu ga ana cikin koya. Ka fahimce ni, Sheikh Bibala?
Wallahi malam Fuad, akwai aya a Qur'ani, akwai aya al-Qur'ani da Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya allazina amanu. Ba Allah kai, ba Allah, ba Allah.
Wanda ya zama dama ana me al'amur, me al'amur wanda yake faɗin al'amur a cikin ku, me haka? Shi da ya zo shiga yau inda kana da ya za ka yi shi da ban ba dan faɗi ba ne aji ya zo ne ya do ya zai ya faɗa aji ya karanta.
Malam Zakariya, Malam Zakariya, ka gani?
Ya Habibna.
Malam Zakariya, ka gani?
tambaya ɗaya In ka amsa min ita.
Samu hankuri. Tambayan da muke yanzu, karatun da muka yi tun dazu fiye ga minti 20, kaga ulul amr baka yadda ka fassara shi ba. Fiye ga minti 20 zamun nan baka fassara ulul amrin ba. Kana son ka samu wani hanya
ka kama kanka yanzu. Kai da ka ce min wai wanda ya zo shiga musulunci yanzu yana cikin zai faɗi, kai kuma yanzu ka ce ulul amri minkum wanda suka zama suna
Ai batun shi muke yin nan yanzu, batun shi ciki muke, ba mu tashi daga nan gurin ba.
Yanzu ba, kai ka kana ciki.
Wa ba shi ruwan sanyi? Kana neman ruwan sanyi ne?
Ina zama ne a cikin shadda, kuma diyata da nake kula da ita ta tashi, ka gane? Tana mun kuka, ka cika mun yawan.
Tana kuka, ta je ka duba ta, je ka duba ta, mun gode maka, je ka duba ta.
Ba masala, mun gode.
Amma a Shek Bibala, kai kuma ya kai haka? Wai yana shan ruwan sanyi, sai ka kame shi ruwan zafi kuma ka bashi. Kaga ka kuma ka ba da ya zafi. Eh.
Eh, Malam Fuad, ka gani abun wani bi a irin haka ya kamata mu yi ta samun lokaci muna dan tallafawa. Irin haka al'umma ana bibiyan karatuttuka da ake bibiya, kuma ana neman gaskiya ne. Ya doko aya ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul, sai ya fassara wannan, sai ya bar wa ulul amri minkum, sai ka gaji ko mun ka ce to ba laifi ba ne ka fassara mana mu fahimci abin, saboda mu duka mu yi amfani. Kaga nan ya san ba zai yiwu ba, dole ne sai an ambaci wani da wani da wani a zamanin manzo Allah. Kan misalin wannan ayan da nan ke na so in karanto yake kiyawa, da Allah yake cewa ya ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat daraja. Ka gani, a cikin sahabbai akwai malumma a ciki. In suka zo cikin mazauni zaurin manzo Allah karatu, akan ce ma wasu su miƙe su saya, su tashi, she su tashi, a ce ma wani masa, she masa. Idza qila lakum shuzu fanshuzu